To duk wanda ya ce jami'an dambe gidansu ce, ni ban yarda ba, kuma duwawun ba ka to ƙarya ka kai. Abu uku ni Allah bai mani su ba, na gwamba ba ni da fariya, sannan ba ni da girma. Allah bai ba ni su ba, dan uban ban da sannan kuma ba ni da girman kai, sannan ni ban washe dan uwan bai iya wannan ba.
Ni Allah madogara bawa nai, ka bani ka ba mai sona.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta wato Asabar, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2024 da 24. Ga sako wanda wani masoyi na Gurmaɗa Manu wanda ake kira Zaki daga jihar Zamfara, karamar hukumar mulkin wato Zurmi, ya aiko muku da kuɗi kai da Autan Ebiyat. Wannan masoyinku mai wanda ake kira Zaki daga jihar Zamfara, karamar hukumar mulkin Zurmi, shine aiko muku da wannan kuɗi. Yace kai Manu, saboda dukan 'ya'yan Kudawa da kake yi da 'ya'yan Jamawa da kake ci gaba da narkarsu, ya ce a baka naira 2,000. Ya ce dan Allah dan Annabi, ya ce inda kana son sako ya dinga zuwa, ka ci gaba da narka 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jama, kar ka daga musu kafa. Ya ce tsakaninsa da 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jama babu mutunci, don haka ga 2,000 nan ya ce a baka. Me zaka ce wa Zaki daga jihar Zamfara, karamar hukumar mulki ta Zurmi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ni dai abin da zan ce mai, ina mai fata alkhairi, kuma ina godiya, ina godiya sosai sosai, ina godiya sosai sosai. Kuma in sama Allah mu yi ta bugun su kenan, mun yi ta bugun su kenan ba gaigata in sama Allah.
Manu, kai wa Zaki alkawari cewa zaka ci gaba da narka 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jama babu daga kafa?
Sosai ma kai, sai ma gobe.
Allah.
Wallahi sai ma gobe ai.
Ya ce
Gobe ce kasuwa ai.
Manu, Zaki ya ce idan ka kawo masa Autan Kudawa a dan banda za ku na 100,000 na gobe, ya ce akwai sako na musamman da za a koma da shi. Wani alkawari za ka yi wa Zaki daga jihar Zamfara?
Allah dai ya kai mu gobe. Zai ga sako sosai sosai.
Wannan Zaki din mazaunin Abeokuta ne, mazaunin Abeokuta, amma dan jihar Zamfara ne, karamar hukumar mulkin Zurmi. To a Zaki, Alhaji Zaki, ga saƙon ka nan za mu bawa wato shi wato Manu shagon Garkuwan Cindo da kace a bashi wannan sako. Ga kuɗin ka nan naira 2,000 da kace a ba Manu. Manu, ga 2,000 nan na Zaki da ya ce a baka, saƙon ka ya zo. Me za ka ƙara cewa Zaki?
To na gode, na gode, Allah ya baka buɗi sosai na alkhairi.
Zaki ya maka alƙawarin zai kawo maka 'ya'yan Kudawa gobe a wato a watan yan biyar kenan wanda aka samu su dambar naira 100,000. Mun gode masu kallo, ga duk wanda yake so ya aiko da wannan sako ko a ba 'yan damba ko waye, ƙofa abu da take insha Allah rabi. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To Autan yan biyar, kamar yadda muke mika saƙon da wato masoyanku suke kawo muku, suke ba da a baku. To wannan rana mata Asabar, wanda ya daidai da wato 12, 11 ga watan 5 shekara 2024, akwai sako wanda masoyinka Zaki daga jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, ya ce a baka naira 2,000 saboda burge shi da kake kana dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa. Ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa. Alhaji wato shi Zaki daga jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, mazaunin Abeokuta ne a wato, amma asalinsa dan jihar Zamfara ne, ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Ya ce a baka naira 2,000. Me zaka ce masa?
To ina godiya, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe na alheri, Allah ya ƙara taimako. Mun gode, muna godiya, godiya muke. Lallai muna jin ƙari, suna ƙara muna ƙari gaskiya. Irin taimakon da suke muna, muna jin ƙara ƙari wallahi, kuma muna godiya, muna godiya.
Autan Kudawa, Autan Ebiyat, wani alƙawari zaka yi wa Zaki kamar yadda ya ce a gaya maka ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa ba da kafa babu sassauci? Ya ce su da su da 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa, ya ce su da su ba sulhu.
Me za ka ce masa wato wannan alkawari da ya maka, ya ce idan ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa akwai saƙo na musamman da ya ci gaba da zuwa? Me za ka wani alkawari za ka yi masa?
To mai gida, ina ma fata alkhairi, kuma da yadda Allah, da yaddan Qur'anin manzo Allah, mu wara baranta mu kenan da yadda Allah. Kudu ba kudu ba Jamus, da yaddan Qur'anin manzo Allah. Ba ko ɗaya, ba kudu ba Jamus da yadda Allah, kuma in Allah sai da kun wara gani kenan.
Babu arewa.
Ba kudu ba Jamus.
To zaki, ga saƙonka da kace a bawa Autan Yabiyar ₦2,000. Autan Yabiyar, ga saƙon zaki da ya ce a baka ₦2,000, ga shi ka kama. Ga saƙonka nan na Autan Yabiyar da kace a bashi zaki. Me za ka ƙara ce masa?
To ina godiya mai gida. Muna tare da ku da yadda Allah, kuma mu fara faranta muku kenan da yaddan Qur'anin manzo Allah. Kuma ku yi haƙuri da mu kawai, ku yi haƙuri insha Allah.
To zaki, mun gode, ƙofa abu da take gaba, duk wanda yake so ya aiko da saƙo, insha Allah rabbi saƙon zai zo ga wanda kuke so a bawa, kuma za ku ga nambobin wayan mu a jikin wato wayoyin ku na hannu kamar yadda kuka saba. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallo, ga dambana tsakanin Ilele shagon garkon mai caji daga ɓangaren kudu da Autan Yabiyar daga ɓangaren Gurmada. Dambane mai zafi a wannan rana ta Asabar, wato 11 ga watan 5 shekara ta 2024. Ilele shagon garkon mai caji, Autan Yabiyar. Ilele, Autan Yabiyar. Ilele shagon garkon mai caji, Autan Yabiyar na addu'a. Autan Yabiyar na addu'a. Autan Yabiyar, Ilele, Autan Yabiyar. Ina zuwa.
Wani nan kowa da kowa za su wajen na ga
Ga dabban nan dai tsakanin Ilele shagon garkon mai caji da kuma Autan Yabiyar daga ɓangaren Gurmada. Autan Yabiyar, Ilele. Ga dabban nan dai. Ilele shagon garkon mai caji. Ilele shagon garkon mai caji. Autan Yabiyar. Ilele ne ya ce Autan Yabiyar ya buga tsini. Wallahi Ilele ya ce Autan Yabiyar ya buga tsini. Amma ya ce a yi da haka. Faɗuwa ta Allah ce. Ilele. Ilele. Autan Yabiyar. Ilele. Autan Yabiyar. Ilele, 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 Autan Yabiyar. Ga dabban nan dai. Autan Yabiyar yana so ya shiga. Autan Yabiyar. Ilele, Ilele. Autan Yabiyar hari mai kyau. Autan Yabiyar hari mai kyau. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar. Ilele, Ilele. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar. Ilele. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar. Wallahi Autan Yabiyar. Hari mai kyau. Hari mai kyau a da'ira ta farko Ilele. Autan Yabiyar hari mai kyau. Autan Yabiyar ya shiga ya fasa. Autan Yabiyar. Ilele. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar. Ilele. Autan Yabiyar, Ilele. Autan Yabiyar. Autan Yabiyar, Ilele. La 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 la. Ilele. Autan Yabiyar. Ilele ya tafi ya nemo shawara a wajen abokansa. Ilele. Ga dan nan dai. Ilele, Autan Yabiyar. Ilele, Autan Yabiyar, an dawo da'ira ta biyu. Da'ira ta biyu. Autan Yabiyar ya ɗaga dogon kari a wannan dambe. Shi ko Ilele ya manna gajeren ƙari.
Al'adar dambe Gurmaɗa da Kudu babu sassauci. Gashi nan wallahi Ilele, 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 hari mai kyau Ilele, hari mai kyau ta biyar, hari mai kyau, hari mai kyau Ilele, a ta biyar, la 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 Ilele, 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 a ta biyar, Ilele, a ta biyar, hari mai kyau Ilele, Ilele. Ga na an dawo Ilele autan ya biya hayan dan ba ta gwani ba. Da'ira ta biyu kenan, da'ira ta biyu Ilele autan ya biya, autan ya biya daga dogon kari. Al'adar dambe tsakanin Gurma ɗaya wato da Kudu babu wani sassauci a dambe. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, wallahi kai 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 kai, ya tare shi, ya tare shi, ya tare shi, ya tare shi. Dan ba na tasowa wallahi. Ai wallahi dan ban an biya 'yan kallo, an biya 'yan kallo dan ban, an biya 'yan kallo dan ban, wallahi an biya 'yan kallo. Ilele autan yan biyar, an biya 'yan kallo a wannan dambe. Dan ban an ciyo, an ciyo, amma dan ban nan ba ta yi gwani ba. Autan yan biyar Ilele, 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 autan yan biyar, Ilele autan yan biyar, Ilele autan yan biyar, Ilele autan yan biyar. Dan ban ba ta gwani ba, amma Ilele yana gab da fita buhu, Ilele yana gab da fita buhu a wannan dambe. Ga shi Ilele autan yan biyar ku ya daga dogon kari. Ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai Ilele. Da'ira ta biyu alƙalin wasa ɗan tsakiya ya ce su dawo tsakiyar fili. Ga shi nan alƙalin wasa ɗan tsakiya ya ce a dawo tsakiyar fili, sun dawo tsakiyar fili. Ilele, Ilele autan yan biyar, Ilele autan yan biyar. Dan ban nan ba ta gwani ba har yanzu. Ga ta nan wallahi dan ban ba ta gwani ba. Ga dan ban nan dai za a sha ruwa a dawo, za a je a sha ruwa a dawo a da'ira ta ƙarshe a wannan dambe. Ga dan nan an dawo da'ira ta ƙarshe, da'ira ta ƙarshe a watan yan biyar Ilele, da'ira ta ƙarshe, da'ira ta ƙarshe a watan yan biyar Ilele. Ga dan nan dai Ilele, ga dan nan dai. Ilele, Ilele autan yan biyar. La Ilele autan yan biyar, autan yan biyar, auta, autan yan biyar Ilele, autan yan biyar Ilele shagon garkuwar mai caji auta. Autan yan biyar Ilele, Ilele autan yan biyar. Alƙalin wasa da nake raba wannan dambe dambe ba ta gwani ba. Masu kallo ga suna gaida 'yan kallo. To ga dambe nan za a sake takawa yanzu tsakanin garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da autan Kudawa daga ɓangaren Kudu. Ga damben nan dai.
Autan Kudawa daga ɓangaren kudu, inda zai fafata da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmada a wannan dambe. Ga rabar nan dai, Autan Kudawa, Autan Kudawa, Autan Kudawa shine mai farin wando. Autan Kudawa shine mai farin wando. Eh, Autan Kudawa. Garkuwan Kurma ko shine mai fenti. Autan Kudawa ya kai hari. Autan Kudawa ya kai hari. Autan Kudawa ya kai hari. Autan Kudawa. Garkuwan Kurma. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Hari mai kyau, Autan Kudawa. La la la, hari mai kyau. Autan Kudawa. Ga damban nan dai an dawo. Autan Kudawa daga ɓangaren kudu, Garkuwan Kurma ko daga ɓangaren Gurmada shine mai wando. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Garkuwan Kurma. Autan Kudawa. Garkuwan Kurma. Autan Kudawa, Garkuwan Kurma. Autan Kurma. Autan Kudawa ya rataye. Ya rataye shi. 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 Autan Kudawa. Autan Kudawa. Ya rataye. Wallahi Autan Kudawa ya rataye shi. Autan Kudawa. Wallahi ya rataye shi. Ya rataye shi. Ya rataye shi ba. Autan Kudawa. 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 Ya rataye shi. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Autan Kudawa daga ɓangaren Autan Kudawa. Hari mai kyau, Autan Kudawa. Hari mai kyau, Autan Kudawa. Hari mai kyau. Hari mai kyau. Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma. Damba mai kyau. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai an dawo. Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmada, Autan Kudawa daga ɓangaren kudu. Da'ira ta biyu. Da'ira ta biyu ce aka dawo yanzu a wannan dambe. Garkuwan Kurma, wato Autan Kudawa ya masa haƙarƙari mai kyau a wannan dambe. Wallahi Autan Kudawa ya yi haƙarƙari mai kyau. Damban ne dai gashi nan. Autan Kudawa. Garkuwan Kurma, Autan Kudawa. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Autan Kudawa. Garkuwan Kurma. Hari mai kyau. Gashi nan. Wallahi Autan Kudawa ya sake kai hari. Mummunan hari. Gashi nan Autan Kudawa. Gashi nan. Ya rataye shi. Ya rataye shi. Wallahi ya rataye shi. Wallahi ya rataye Autan Kudawa, ya taye Garkuwan Kurma fa. Wallahi ya rataye Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma ya rataye shi. Amma ya fice daga wannan rataya da ya fice daga wannan rataya ta Autan Kudawa. Wallahi Garkuwan Kurma ya fice daga wannan rataya. Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Autan Kudawa. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Garkuwan Kurma. Autan Kudawa.
Ga damban nan dai, hari mai kyau, da'ira ta biyu a wannan dambe. Da'ira mai kyau. Da'ira ta biyu a wannan dambe. Ga damban nan dai, autan Kudawa. Ga damban nan za a sake. Ga shi nan. Ga shi nan. Ga damban nan dai. Wallahi kujera. Kujera garkon kurma yayi. Wallahi kujera garkon kurma yayi. Kujera. Yayi kujera. Wallahi garkon kurma yayi kujera. Amma ya fita daga wannan kujera da garkon kurma. Garkon kurma, autan Kudawa. Garkon kurma. Garkon kurma. Garkon kurma. Garkon kurma. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Damban nan ana kyaruwa. Dambe da'ira ta biyu aka tashi, ko kuma ce da'ira ta uku, inda alƙalin wasa dan tsakiya ana sai raba wannan dambe. Dan ba ta gwani ba a wannan lokaci. Dan ban ba ta gwani ba tsakanin garkuwar kurma da autan Kudawa. A wannan dambe a wannan rana ta Asabar 11 ga watan 5 shekara ta 2024.
Taho in shiga ya ƙarfe.